Rubutacciya, Episode 7, Episode na 7. Sai kuwa ta ci gaba da cewa, ka je ka samu mahaifinka ka ce sai ya haɗa ka da matarka ko gaisuwa ce ku dinga yi. Ya zama dole mu san wace ce da me za ta shigo gidan. Idan ba ta yi ba sai ka botsare masa ka sake ta kawai ta kama gabanta. Muryar Abba suka ji yana magana, Allah kaɗai zai iya shirya ki Salma. A duk ranar da shawarar ki ta yi tasiri a zuciyar ɗanki, to ina tabbatar miki sai kin yi mugun da na sani. Ba zan bayar da hoton ba, ba zan kuma haɗa su ba har sai lokacin da na ga damar yin hakan. Kai Sultan, zo ka wuce. Babu musu ya miƙe ya fice abinsa yana al'ajabin mahaifiyarsa. To, ita kuwa Hajiya Salma dubansa ta yi ta ce, ka dai san babu kyau laɓe ko? Babu daman in zanta da ɗana sai ka hau masifa? Duban ta yi ya ce, laɓe, waye ɗan naki? Yaron da kika ware shi a cikin ‘yan uwansa kika janyo musu rashin shakuwa da juna? Ai da wannan kaɗai idan na baki Salma sai Allah ya hukunta ki. Bai tsaya sauraron ta ba, ya sa kai ya fice abinsa. To, Sultan yana nan tsaye bayan ya tabbatar wa mai tsaronsu ya wuce kawai gashi nan zuwa, yana nan a tsaye yana kallon tsakar gidan Hafsat ta fito da wani dutse ta ajiye a hanya ta koma ciki. Bata kula da shi ba, haka shi ma bai kula da abin da hakan ke nufi ba, domin kuwa tunaninsa ya yi nisa. Nasirin ta fito tana lalube sai kawai ta ci tuntuɓe da ƙaton dutsen nan ta faɗa a wurin. Sultan ya zari idanu a lokaci guda kuma Hafsat ta fito daga maɓuyarta tana kwasar dariya. Za ta wuce kenan ta ji an finciko ta. A razana ta ɗago, tana haɗa idanu da yayanta ta tsure, yaya me na yi? Ɗau ya ɗauke ta da mari, daman kuma hannunsa babu kyau. A take fuskar ta kumbure ta yi jazir abinka da farar mace. Ya sake ɗaga hannu ya ta kwaɗa mata sannan ya watsar da ita. A gujen gaske ta yi cikin gida domin wannan shine karo na biyu da ya taɓa dukanta a duniya kuma duk akan mutum ɗaya. Ƙara suwayi inda Nasirin ɗin ke zaune ta yi shiru kawai ya sa hannu ya kamo ta suka koma inuwa suka zauna yana jin daɗin ƙare mata kallo baya gajiya da hakan. Ciwon da ta ɗan ji yake dubawa. A hankali yake shafar ciwon kafin muryar Umma ta wargaza musu yanayin da suke ciki. Sultan, yanzu akan yarinyar nan za ka yi wa Hafsat irin dukan nan eh? Ba ka da hankali ne ko menene haka? Sultan ya yi magana kamar baya son yi. Ya ce, Umma, idan ƙannena suka yi laifi babu damar in hukunta su kenan? Haba Umma, me yasa za ki ware ni daban a cikin ‘yan uwana? Laifi ta yi na hukunta ta. Ta yi kwafa kamar za ta kai masa duka. Ita ta kusa da kai ba ta laifi ne ko me? Kada ka sake dukan min yara, na gaya maka. Bai ba ta amsa ba, haka ba ta daina masifar ba, har sai da ta gaji ta juya abunta, shi kuma ya kama hannun Nasirin suka shiga mota. Wani wuri ya kai ta mai ɗauke da sanyi irin na ƙorama, tana zama ta shaƙi irin ƙamshin da wurin yake yi, ta ce, Dadi na, ina jin wani irin yanayi mai daɗi a jikina. Dadi da baka nan na yi ta kewarka, amma kuma ina yi maka addu'a. Sai da ya zauna bayan ya gama kallonta sannan ya ce, Ni ma na yi kewar ku ke da Naufal kamar in sa a kawo min ku sai na yi tunanin karatunku. Nasirin, za ki iya tuna wanda ya watsa miki abu a idanu? Hawaye suka gangaro fuskarta kamar daman tana jira ne. Dadi na ban san waye ba, ka bar maganan nan abin da Allah ya aiko kenan. Kowa kallonsa yake miskili mara son hayaniya, haka alamu sun nuna idan ya kama mai laifi baya sarara musu. Idan ka gan shi tare da Nasirin za ka iya rantsuwa ba Sultan ɗan sanda ba ne. A kunnen ta yi magana, to kada ki damu, akwai zaman da za mu yi da abokina akan wata matsala, don haka zan yi wa Dr. Aslaf magana akan idanunki, zai ba mu shawarar ƙasar da ya kamata mu tafi da ke sai a duba idanunki. Idan ba haka ba, waye zai auren mun Nasirin ɗina a haka?
Wani irin tafiya ta yi mai kama da tafiyar bacci, ga iska yana ƙara kaɗa su. Tana murmushi tana magana kamar wacce ta sha wani abin maye. "Daddy na, zan zauna tare da kai, ba zan auri kowa ba." Ya ce, "Tashi mu je ofis ɗina." Girgiza kai ta yi, "Ina son in dawwama a nan wurin, ƙamshin fulawoyin suna sanya min nishaɗi da sanyi a zuciyata, wanda rabon da in ji hakan na jima. Daddy, wani abu ke tsaya min a ƙirji yana min zafi sosai, ko na sha ruwa kuma baya wucewa." Wannan karan tausayinta ya kama shi. Nasirin ta yi ƙarama da yawa da shiga irin wannan yanayin. Ya ce, "Ki dinga addu'a Nasirin, kin ji? Mu je ofis ɗina, akwai abin da zan ɗauka." Da isassu ofis ɗin, 'yan sanda suka taso suna sara masa, shi dai yana riƙe da hannun Nasrin. Gaba ɗaya mutane idanunsu a kan Nasirin yake, wani ma cewa ya ko da take makauniya zai iya aurenta in har oga zai ba su ita. A kujera ya ajiye ta, a lokacin ne kuma aka gaya masa wani kes, ya ce a shigo da matar a gurguje. Tana shigowa tana bayani, bai ɗago daga abin da yake ba bare ya dube ta. "Yallaɓai, mijina ne ya zane ni." Yana rubutunsa ya ce, "Me kika yi masa har ya duke ki?" Sai ta share hawayenta ta ci gaba da magana. "Ya musuluntar da ni ne, ya raba ni da kowa, ya ce min addinin musulunci shine addinin gaskiya. Na sha wahala da iyayena har na rabu da su na zaɓe shi da addininsa. Amma tun da na aure shi kullum sai ya min gori a kan addininsa. Kullum idan na yi kuskure sai ya ce min matsalar tubabbe kenan. Yallaɓai, ina son a raba aurena da shi, zan koma addinina ko don in huta da gorinsa da na 'yan uwansa." Tun bayan da ta ambaci ta shigo addinin musulunci ya ajiye rubutun yana dubanta. Damuwa ce shimfiɗa a fuskarsa. Bai yi magana ba har sai da ya gama nazari sannan ya ce ta faɗi inda za a ga mijin nata. Ta kwatanta, ya ba da umarnin aje a kawo masa shi yanzu. Ya dubi mata ya ce, "Amma kafin in ce komai, ki daina ɗaukan musulunci haka yake. Musulunci abu ne mai sauƙi. Haka kuma mu a cikin addinin mu akwai jarabawa da Allah yake yi wa bayansa. A ƙarƙashin jarabawan nan za ki sami hanyar shiga aljanna. Misali, a cikin Alƙur'ani mai girma akwai waraka a ciki. Ko malamin da ya musuluntar da ke bai gaya miki hakan ba?" Sun koyar da kanta ƙasa ta yi ta ce, "Malamin ya yi min bayani, amma bai gaya min musulmi zai iya yi wa wanda ya aro addininsa gori ba. Haka bai gaya min akwai duka a cikin sharuɗan aurenku ba. Ina zuwa Islamiyya, har yau ban ji inda malamar ta ce ana gorin addini ba." Sultan ya rintse ido yana kallon rubutun suna komawa kamar yashi. Saudat ita ta faɗo masa a rai, mahaifiyar Nasirin da Naufal. Ta sha gori akan addinin mu amma kuma tana liƙe da mu. Hatta mahaifiyarsa har yau tana yi wasu Nasirin gori akan addinin da Saudat ta aro. Sultan ya girgiza kansa, haka ne, haramun ne ma musulmi ya ci zarafin ɗan uwansa musulmi. A cikin addinin ku akwai na banza akwai na kirki, haka mu ma a cikin addinin mu akwai irin haka, amma mu ba ma gorin addini. Addinin musulunci akwai daɗi idan kika natsu a cikinsa, dokokinmu ba su da tsauri, haka a ƙarƙashin wannan auren da kike son a raba za ki shiga aljanna. Haka ina son ki zuba ido ki gani, tun a duniya Allah zai saka miki akan mijinki idan har da gaske yana zalunta ki. Shi Allah baya barin azzalumi. Kada zuciyarki ta yi rauni kawai don namiji yana cusguna miki. Ki ɗauka irin taki jarabawar kenan. Idan Allah ya dubi zuciyarki ya tabbatar a wadace take da imani da son addininsa, sai shi kuma ya saka miki. Kada ki ce wai sai kin ji daɗi sannan za ki yaba wa addinin musulunci. A lokacin kuma aka shigo da Bala, mijin Karima, a ƙasa ya sa ya zauna yana aika masa da mugun kallo mai cike da tsana. "Ka san wannan?" Ya nuna masa Karima da hannu. "Yallaɓai, na santa, matata ce, shekarunmu 3 da aure da ita." Sultan ya dinga jinjina ya yi wuri ta fara fuskantar matsala. Ya ce, "Ta ce tana son a raba aurenku saboda kana dukanta, Don haka zan tura ku kotu, daga nan za ka amshi irin naka hukuncin. Sai Bala ya shiga yayyanka idanu, "Yallaɓai, a yi min afuwa, sharrin shaiɗan ne, ba zan sake dukanta ba." Sultan da zuciyarsa ke zafi ya dibi kofur ya ce, "Na tsani mutum ya aikata laifi da gangan ya ce sharrin shaiɗan ne. Har yaushe musulmin ƙwarai zai dinga barin shaiɗan yana shigowa cikin rayuwarsa, yana wanzan masa da sharri a cikin gidansa? Don Allah ɗauke min shi ka hukunta min shi har sai ya bani tabbacin shi ne shaiɗanin." Bala fa ya gigice yana bayar da haƙuri. Hakan ya sa Sultan sake watsa idanunsa a kansa. "Gaya min, sharrinka ne ya sa kake dukan matarka, kake mata gori a kan ta aro addininka, ko kuwa har yanzu na shaiɗan ne?" Bala ya ce, "Yallaɓai, sharri na ne kuma na yi kuskure." Sultan ya ajiye biro yana dubansa. "Malam Bala, musulunci bai yadda miji ya dinga dukan matarsa ba, domin ba an kawo maka ita ba ne domin ka dinga dukanta. Musulunci bai yadda da gori akan komai ba, bare har a kai ga gori akan babban abu, wato addini. Musulunci bai yadda mumini ya dinga tauye haƙƙin iyalansa ba, kai haƙƙin wani ma a waje haramun ne, bare a kai ga haƙƙin matarka. Yanzu ka sa matarka ta haɗa mu gaba ɗaya tana yi mana kuɗin goro, tana kallon malaminka da ya musuluntar da ita a matsayin mugu, tana kallon iyayenka da ‘yan uwanka a matsayin mugaye. Da ƙarshe sai ta ji ta tsani musuluncin. Bayan kai da ka je za ka aure ta, baka ji lokacin da malaminka ya ce haƙƙinka ne kai mata duka da gori ba. Malam Bala, ka ji tsoron Allah. Ka sani sai Allah ya saka mata. Kamun Allah kuma ba irin kamun mu ba ne mu hukuma. Kurkukun Allah ba irin namu kurkukun ba ne. Ka kiyaye abubuwan nan, za ka fi ƙarfin gidanka, cin matarka, shanta, rashin lafiyarta, kaucewa gaya mata munanan kalamai. Domin kalamai irin waɗannan idan kana gaya mata su marasa daɗi, za ka wayi gari kalamanka su kashe ta. Idan kuma kai ma jahili ne, baka san ilimin addinin musulunci ba, ka ɗauko 'yar jama'a ka auro ta, kana yi mata koyarwa irin ta jahilai, to don Allah ka je ka nemi ilimin addinin nan. Ka gane ko? Ka kare haƙƙin matarka da mutuncinta. Ina son kofur ka tafi da su a kawo min malamin da ya ɗaura auren da kuma wanda ya musuluntar da ita. Ni ofis ɗina idan an zo irin wannan kes ɗin sai na bi diddigi, na ji dalilin da ya sa ake hakan. Idan mutum ya yi alkawarin gyarawa bai gyara ba, ina da hukunci kala-kala da zai sa mutum ya gyara ba don yana so ba. Ba na ɗaukar shirme, haka ba na barin a ci mutuncin mata, domin ita mace ta wuce komai, sai da ita za ka sami natsuwa. Ita ce ta ɗauki cikinka, tana amai, tana kasa bacci cikin dare saboda laulayi. A hakan za ta girka maka abinci, ta kai maka ruwan wanka, tana renon cikinka, tana renonka. Idan ta tashi haihuwa ta kai sati tana naƙuda, wata nan take mutuwa, ko shekara ba za a yi ba za ka ƙaro wata. Idan ta tsallake ta haifa, ta shayar, ta lura da lafiyarsa. Idan bai da lafiya ta zauna cikin dare tana nema dabara, kai kuma kana can kana bacci, ta wanke masa kaya, ta wanke naka. Mace dai ita ta kawo ka duniya, ita ta rene ka, shi ne don rashin hankali ka rasa abun wulaƙantawa sai ya mace? Ka tambaya wane ne Abdullahi Lukman, ba na ɗaukar irin wannan shirmin. Jikin Bala da Karima ya yi matuƙar sanyi, hakika DPO ɗin nan na daban ne, ya san haƙƙin ɗan adam. Sai dubi Nasirin ya ga hawaye shimfiɗa a fuskarta, hankalinsa ya tashi, don haka ya taso ya dawo kusa da ita, ya sa yatsa yana ɗauke hawayen. "Nasirin, menene? Waye ya ɓata miki?" Fuska ta ɗauke da murmushi ta ce, "Babu wanda ya ɓata mun, ina gode wa Allah ne da na yi sa'a ɗan uwan mahaifiya mai sanin ya kamata. Allah kaɗai ya san wahalar da mahaifiyata ta sha kafin ta kawo ni gidan duniya. Allah ka saka wa mahaifiyata, Allah ka sa mahaifina bai wulaƙanta min ita ba. Daga ƙarshe, Allah ya saka maka da renonmu da kai tun muna cikin tsumma." Sultan ya miƙe ya ɗago ta, ya kama hannunta suka fice. To.
To a can ɗaya ɓangaren, Mansur da ya gama kallon hotunan Nasirin ya zuƙo tabasa yana fesawa a fuskar su Hajiya Ladidi. Hajiya Salma ta kufula don ta tsani rashin tarbiyya. Za ta yi magana, Hajiya Ladidi ta matse mata hannu, dole ta yi shiru suna ci gaba da kallonsa. Sai ko ya ce, "Hajiya, wannan yarinya ta haɗu, soyayya ƙarya kuke son in nuna mata ko? To amma a zahirin gaskiya ni son ta nake yi da gaske, kuma wallahi wallahi sai na aure ta da ƙarfin tsiya. Wannan ai ta ce. Hajiya, ku bar kuɗinku, wannan da kuɗina zan aure ta."